Yanzu wani sai ya ce, a wasu bidi'a suke, sai su dinga la ilaha illallah suna ɗaga murya, ko suna yawo, ko su yi halka suna la ilaha illallah, bidi'a suke, gaskiya ne. To kai kuma kana yin na sunnat? Ko kai aka ganin laifi? Kai yanzu me daidai? Abinda a daidai in kai ambaton Allah, wadhkur rabbaka fi nafsika.
ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
ودون الجهر. Allah ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, ka ambaci Ubangijinka cikin kanka kana mai kankantar da kai, kana mai boyewa. To suka ce haka ya kamata a yi zikiri, sai zan kai baka zikiri. To kaga su ba su yi daidai ba, kai ma ba kai daidai ba. Don haka ya kamata mu yawaita zikiri, mu yawaita zikiri shine aiki mafi sauƙi mai yawan lada. Duk abin da musulunci ya ce ai, babu wanda ya fi komi sauƙi yake da babban lada kamar ambaton Allah. Kuma babu abin da shaidan ke shagaltar da mutane yi kamar ambaton Allah. Don haka ya kamata lokacin da kake bisa mashin ɗinka, lokacin da kake cikin motarka, lokacin da kike girki a gida, lokacin da kike shara, lokaci ya kasance kina yawan ambaton Allah. Akwai wani ambaton Allah da ke zama cikin azzakirun Allah kathiran, ko da ba kana yi da yawa da harshe ba, shine ya kasance kana kiyaye azkarus sabahi wal masa'i. Da safe kana na safe, da yamma kana na yamma, kana kiyaye azkar ne. In zaka shiga toilet kana karanta abin da aka ce ka karanta, in ka fito toilet kana karanta abin da aka ce ka karanta, in zaka shiga gida kana karanta na shiga gida, in zaka fita gida kana karanta na fita gida, in zaka hau abin hawa kana karanta na abin hawa, in zaka sa tufafi kana karanta na wanda aka ce in za a sa tufafi, in zaka cire kana karanta wanda aka ce in za a cire, in ka farka da bacci kana karanta wanda ake karantawa in an farka da bacci. Duk abin da yake yana da zikiri kana yi mai zikiri, in zaka alwala, in zaka wanka, to kai ma ka zan cikin wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, masu yawan ambaton Allah maza da masu yawan ambaton Allah mata. Babu yadda za ka yi ka yi wannan, babu yadda za ka yi wannan bai kasance ko da yaushe ba kana cikin ambaton Allah. Shi ma ambaton Allah malamai sun kasa shi kashi biyu. Akwai ambaton Allah wanda yake buƙatar natsuwa. Yanzu ka ɗauki Ƙur'ani ka zamna ka natsu, ka yi alwala, kana fuskantar alƙibla, kana masallaci. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu.
أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Allah ce fi buyutin adhina Allahu an turfa, a cikin gidajen da Allah ya yi umarni a ɗaga su. Kun ga ginin masallaci na ya ɗagu, haka ake so a ɗaga su. Wa yuzkara fiha ismuhu, a ambaci sunaye na ciki. Wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Ana yi mai tasbihi ciki safe da yamma. Rijalun, wasu mazaje ke yi. Akwai
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Yakhafuna.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Cikin abubuwan da ake gina masallaci ciki akwai ambaton Allah. Kai ya kasance sallah ɗaya ka kawo ka masallaci, kana iya alwala da gidanka ka zo ka yi nafila, ka zauna kana ta ambaton Allah kai kana subhanallahi. Akwai wurare da yawa da ake haka. Yanzu ka je masallacin Shehu zaka samu mutane da yawa wani lokaci suna zaune kawai suna ta ambaton Allah a ko da yaushe. A wasu cikin baranda, wasu waje. In ka je masallacin Bello, in ka je masallaci na uku, akwai masallacin da kake zuwa ko da yaushe ka je zaka samu mutane a wurin zaune suna ta ambaton Allah. Wuce ne in ka je masallacin Annabi Madina, in ka je masallacin Makka, zaka samu mutane zamne kawai ambaton Allah suke yi. Kakka zan cikin wanda kawai iyaka ya soki mutane ya ce sun yi ambaton Allah kaza bid'a ne, su to wane ne na sunna? Kai ma zan kana yi. Na sunna shine ka je masallaci ka zamna ka yi ta ambaton Allah, ka yi ta ambaton Allah. Ba abin da ya kai ka masallaci sai tasbihi, sai zikiri, sai istighfari, sai wa annabi salati. To in kana cikin haka, to kana cikin mutanen da Allah ya yaba. Wannan ambaton Allah na farko kenan. Yin haka yafi a siffa kammalalla, kana da tsarki, kana kawo zuciyarka. In ka ce subhanallahi, kana kawo Allah mai tsarki. In ka ce astaghfirullah, kana kawo cewa kana neman gafara Allah. Akwai kashi na biyu wanda annabi ya ce la yazalu lisanuka rataban bi dhikrillah, kada harshen ka ya gushe ambaton Allah. Shi ko ka hankalinka ya kawo ko bai kawo ba, ana son ka ambaci Allah. Ba dole sai hankalinka ya kawo ba, ka saba ma kanka da komai ka kana subhanallah, subhanallah. Kana can kana tunanin wata dukiyarka, kana Tunanin wani kasuwancinka, kana tunanin wata da zaka aura, kana tunanin wata jarabawa da zaka yi, amma kana subhanallah walhamdulillah, bakin naka ya saba da ambaton Allah ne. Ko zuciyarka na tunanin wani abu yana yi, zai yi kai ma ka mance wani ambaton Allah kake yi. Malamai sun ce shi ma yana da lada. Shi ne Annabi ke nuni da la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Sai ce kada harshen ka ya gushe yana ambaton Allah. Zuciyarka ba ta iya wannan tsayawa. Zuciya ba ta iya mai da hankali ga abu ko da yaushe, ya zan ba ta gushewa. Don sai Annabi bai ce kada zuciyarka ba, sai ce kada harshenka. Shi ma akwai lada. Yanzu da mutumin da ya kasance yana tunane kawai, yana wani abubuwa, yana ambaton Allah, da wanda kawai yana tunane ne sai ce jak kaza kaza, suna haɗuwa daidai? Ba su haɗuwa daidai. Sai ce ah, wallahi ban ma san na yi ba. Ko baka san kayi ba, baka haɗa baki da wanda cewa subhanallah, la ilaha illallah, yana ambaton Allah, astaghfirullah. Ba kada harshen kai ya kasance ya bushe daga ambaton Allah.